Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 12.
Yana kwanciya akan kujera ya iso kaina yana huce kamar wani kumurci, ya ce, "Me kika ce?" Ni babu abin da na ce, don Allah ka ƙyale ni. Ka bar ni in ji da kaina mana. Na faɗi ina riƙe cikina da ya fara murɗa min. Tsaye yana kallo na ina ta murƙusu su, don ciwo sosai cikina yake min. Tun ina kan kujerar sai da na sauka ƙasa na durƙusa. Ganin yadda nake juyi ina kiran sunan Allah ya sa ya rage tsayi yana tambayar menene. Ban iya ce masa komai ba sai cikina da nake nuna masa. Ɗaki ya wuce, yana jin sa yana cewa, "Kin ci rabon da ba naki ba, ai dole cikin ki ya ciwo." Hawayen azaba haɗi da takaici suka zubo min lokaci ɗaya. Saboda na ci nama shine zai zama sanadin ciwon ciki, sai ka ce wadda ta ci na sata ko na Allah ya isa. Farin magani ya dawo da shi a hannunsa ya durƙusa a gabana ya buɗe, bayan ya jijjiga ya tsiyaya min a murfi. Cikin ikon Allah yana shan maganin ciwon ya fara lafa min. A nan ƙasan tiles ɗin bacci ya kwashe ni. Ban san ya Bilal ya ƙare da sahur ba, ni dai na farka na ga gari yayi tangararau. Sai da na watsa ruwa na yi sallah, ina ji na duk baya da na saba ba, jikina ba ƙarfi. Ga marata da ke murɗa min lokaci zuwa lokaci. Sai na kawo ko period ne ke shirin zuwar min. Da na shiga wanka ma sai da na yi amai, don haka na haƙura da zancen azumin ranar kawai. Har na shirya na sake fitowa falon ban ji motsin Bilal ba, hakan ya sa na fita na leƙa ɓangarensa. Ta wundan falo na hango shi yana bacci akan kujera, sai na koma cikin gida kawai. Ina jin yunwa, amma san bana jin cin komai. A haka na ja kafet ɗin da na naɗe na fita da shi, na share wajen na yi mofin, sannan na kwanta ina jin duniyar na hautsina min. Bilal bai fito ba sai gurin 12 saura, lokacin har na gama murƙusassun ciwon har ya sake ni. Na miƙe na shiga kicin ina tafasa indomi da dafaffen ƙwai. Ina tsaye jikin cabinet ina jiran indomin ta ƙarasa na sauke ya shigo kicin ɗin. Muka haɗa ido, sai na ga kamar harara ta yi. Kafin ya maida idon nasa kan bol ɗin da na saka wa ƙwai biyun da na dafa, ina jiran su huce na ɓare. Gaban deep freezer ya wuce ya buɗe, ya shiga ɗaga kayan ciki. Ni dai na wuce na kashe gas ganin indomin ta yi min yadda nake so. A fasace ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Ina kifin da na siyo jiya?" Na yi kamar ban ji ba ina ɓare ƙwaina. Sai da ya maimaita da lafazin da ya fi na farko kauri, kafin na dakata na juya gaba ɗaya ina kallonsa. Na ce na zuba shi a sink zan wanke. Ƙarninsa ya tayar min da zuciya. Kafin na kai ga matsawa amai ya ƙwace min. Kuma babu yadda za a yi ciwo, shi yasa na zubar da shi. Kika zubar, saboda kin yi hauka ko me? Ce miki ne sato shi ne? Ko a ƙasa na tsinto da zaki yi amai akai ki zubar? Saboda baki san zafin kuɗi ba ko Halima? Ya faɗi fuskarsa na amayar da fushin da ke cikin zuciyarsa. Ya ci gaba da cewa, tsabar baki da mutunci baki san darajar kuɗi ba? Shine zaki amai akan abin da za a ci? Kuma ba kunya ba tsoron Allah kike gaya min kin zubar? Kifin 2,000 kika zuba a shara? To wallahi idan kin saba barnatar da abinci a gidanku saboda sangarta ba a ce miki komai, ni a nan ba zan ɗauka ba. Dan ba sato kuɗin nake ba, da gumina nake neman su. Kin haramta kifi, kin zubar, sannan kin min asara haifo roba guda da abun wanke-wanke. To wallahi ba zan ɗauka ba. Ki kuma kwana da sanin cewa sai kin yi nadamar abin da kika yi. Ya ja tsaki kamar zai katse harshensa. Kafin ya buga murfin freezer ya wuce ne yana cewa, aikin banza kawai. Mace babu abin da ta sani sai ta ci ta kwanta ta ɓarnata maka da abinci.
Ka sake na ina kallonsa har ya fice daga kicin ɗin. Lokaci ɗaya jikina ya sanyi laƙwas kamar an watsa min ruwan sanyi. A hankali na aje bol ɗin hannuna, na dafe durowar bayana da hannuna biyu, jinjiri na neman ɗibata. Samo wannan ba Bilal ba ne, ba halinsa ba ne. Akwai abin da yake damunsa tabbas. Abin da na furta a fili kenan cikin son ƙarfafa kaina gwiwa da kuma ba kaina tabbacin ba cikin sani Bilal ɗin ya min wannan tozarcin ba. Na fi minti 5 kafin na tattara ƙarfin da ya rage min na bi bayansa, zuciyata na ƙarfafa da na ji me ya same shi. A bakin ƙofar ɗakin na ci birki na kasa shiga, saboda yadda zuciyata take bugawa pat pat. Ba zan iya jurewa ya sake gaya min wasu maganganun ba, zuciyata za ta iya bugawa. Amma kuma ina da buƙatar sanin me yake damunsa. Waye ya tunzuro shi haka, ko ma in ce wasu shaiɗanin ne suka shafe shi? Ina kama hannun ƙofa aka buɗe daga ciki. Muka yi ido huɗu, ya jefe ni da kallon da na kasa mantawa, kafin ya ja tsaki kamar zai ture ni ya fice. Daga inda nake na jiyo yadda ya buga ƙofar gate. A nan gurin na silale na zira kaina a cikin cinyoyina.
Sai dai hawaye ko ɗis bai zubo min ba. Zuciyata ce kaɗai take suya, wani abu mai ɗaci da maƙaƙi yana yawo a maƙoshina. Na fi minti 20 a zaune a gurin kamar ba a duniyar nake ba. Kalaman Bilal na amsa kowa kamar a lokacin yake faɗa min su. Jan ana kiran wayata a karo na uku yasa na yunƙura da kyar na tashi. Mama ce take kira na. Na san har idan na amsa, tila za ta fahimci halin da nake ciki. Hakan yasa na mayar da wayar na ajiye na kwanta akan kujera. A nan na wuni sir, sallah kaɗai ke tayar da ni. Gaba ɗaya ji ne duniyar ta min duhu, komai ya haɗe min. Na kuma rasa ta ina zan fara gyaro ta. Wa zan kira na faɗa masa matsalata? Ban san me yasa ba, sam sai na ji na kasa kiran Anti Labiba, duk da ita ta fara zuwa min. Sai kuma Hansa'u. Amma duk su biyun da na tana ba sa son Bilal, sai na ji bai kamata ma na kai kukana kan abin da ya shafe shi gurinsu ba. Daga ƙarshe na yanke shawarar na shanye ɓacin raina ni kaɗai. Tun da dama cikin nasihohin da aka min, an jaddada min muhimmancin riƙe sirrin gidan aurena. Rashin cin abinci da ɓacin ran da nake ciki su suka haifar min da ciwon kai mai tsanani. Shaida saura Bilal ya dawo, sama-sama nake jiyo muryarsa da alama waya yake yana tarha. Amma da na ɗaga kai bayan da ya turo ƙofa ya shigo, gani ne ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Tsayuwa ya a kaina yana kallo na, na yi kamar bacci nake, yana jin sa ya saki tsaki kafin ya wuce yana ƙunƙuni. Sai na bi shi da kallo, hawa yana gangarowa ta gefen idona. Kicin ya shige, daga can na ji ya fara kiran sunana. Ba amsa ba, sai gyara kwanciya da ne na bada baya ina goge hawayen da suka balle min. Wato biki ma ɗora abin shan ruwa ba ko? Na kula ne ma kike ki fitina da ni Halima. Iya asara da kika min bata ishe ki ba? Yanzu kuma hora ni kike so ki yi da yunwa ko me? Shikenan, ki yi yadda kike so. Ya faɗa, ni dai ban juyo ba. Ya wuce ɗaki, bai ɗauki lokaci ba ya fito ya sake shiga kicin. Yana jin sa yana haɗa tukwane yana gwarawa, ƙara tana shigar min har tsakiyar kai. Yana kwance a gurin aka kira sallah. Na yunƙura na tashi da kyar ina dafe kaina, ga cikina da ya fara yamutsawa dalilin ƙamshin soya ƙwan da ya fara tasowa daga kicin. A hankali na kalli Bilal, ya fito daga kicin da plate ɗauke da ƙwai da kwaf ɗin shayi. Kan santa tebul ya ajiye sai ya wuce cikin ɗaki. Ganin ƙwan da ƙamshin da yake kusanto ne ya hautsana min zuciya. Da ƙarfin da ban san inda na same shi ba na miƙe, muka ci karo a bakin ƙofa yana shirin fitowa, ni kuma zan shiga. Ganin yadda na tafi zan kifa ya riƙo ni, kafin na ƙwace aman da nake dannewa ya fi ƙarfina. Na shiga kwarara masa a jiki. Irin kallon da yake min kaɗai na ji gara ya rufe ni da masifa ko ya doke ni, ya fi min wannan kallon. A ƙasa na kwanta ina juyi cikin aman saboda wani irin yanayi da nake ji da ba zan iya fasaltawa ba. Ban san ko imani ne ya shige shi tausayi na ya kama shi ba. Ya tsuguna duk da kallon da yake min, wanda daga baya na fahimci na kyamar ƙazanta aman da na ne da bai bar fuskarsa ba. Ya shiga kiran sunana yana tambaya ta menene. Da hannu na nuna masa kaina da cikina. Tashi ya cire rigar jikinsa ya aje a wurin, sannan ya ɗauke ni. Sai da ya ɗaure min jiki da ruwan ɗumin da nake jin kamar ruwan dalma yake watsa min, take zazzaɓi ya rufe ni. Yana tsaki kamar zai katse harshensa ya gyara gurin aman tsaf ya goge ya fesa ruwan freshener. Sannan ya ɗaure kayansa da nawa da suka ɓaci. Kafin ya gama bacci ya kwashe ni. Ban san ya ya ƙare ba, sai cikin dare na farka yunwa na neman yin ajalina. A kan santa tebul na samu sauran jalof ɗin shinkafa da ya ci ya rage. Na cinye, na haɗa da sauran wacce na gani a tukunya, sannan na fara gane kaina. Ƙarfe 3:15 lokacin. A falo na sallar magariba da isha da ban yi ba. Yana lazumi Bilal ya fito daga ɗaya ɗakin. Kallo ɗaya min ya wuce kicin. Zuciyata ta shiga bugawa, yana jiran na ji ya fara masifa abincin da na ci, amma na ji shiru. Sai gashi ya fito da kwaf da ruwan zafi, ya haɗa ti. A kan dining ya zauna ya sha da ƙaton biredi. Bayan ya gama ya koma ɗaki ya canzo kayan jikinsa, ba tare da ya mun magana ba ya tayar da sallah don kusa da inda nake. Yana zaune a gurin ya dawo daga sallar asuba. Kan kujera ya kwanta, ya harɗe hannayensa biyu a bayan kansa yana kallon sama. Na shafa addu'a na gyara zama ina kallonsa, kamar mai tsoro na shiga gaida shi. Na yi mamaki yadda ya amsa ba yabo ba fallasa, har ya tambaye ni jikina. Na sanar masa babu abin da yake damuna a lokacin. Na ga dankali da doya da wasu kaya a ɗakin can. Ya faɗa bayan da ya tashi zaune. Kaina na ƙasa na ce, eh, Abba ne ya aiko da su shekaran jiya. Shi ne baki faɗa min ba? Ya faɗi cikin sautin da ya fi na farko taushi.
Sai na ɗaga kaina na kalle shi, maganganun da ya yaɓa min jiya suka shiga dawo min. Take ido na ciko da hawaye. Na sa da kaina ƙasa ba tare da na ce komai ba. Zan kwanta, idan ƙarfe 7 ta yi ban farka ba ki tashe ni. Ya faɗi yana koma cikin kujerar ya kwanta. Hakan da ya nuna min ya huce daga fushin jiya. Amma ni kuma cin mutuncin da ya mun fa. Shi kenan a ganinsa komai ya wuce? Amma Bilal, abin da ka min jiya kana ganin ka kyauta? Na faɗa muryata na karyewa. Sai ya tashi zaune yana kallo na, ya ce kin san bana son da abin da ya riga ya wuce Halima, kar ki ɓata min rai. Daga haka ya miƙe ya shige ɗaki ya bar ni a zaune. Na raka shi da ido. Da yadda na so na ƙarfafi kaina na nuna Bilal jin zafin abin da ya min, sai na kasa. Ganin ya sako sai ni ma kawai na lallashi zuciyata na haƙura. A haka azumi ya fara ja har aka kai 10. Da kyar na yi guda 4 saboda yadda lafiya ta yi min ƙaranci. Ciwon mara da ciwon kai suke damuna. Ga amai, ba dama na shaƙi ƙamshin abinci. Ko ban yi aman ba, na yi ta kakari kenan. Mun je kemis da Bilal suka rubuta min magungunan malaria har da allura ta kwana 3. Amma ban ji sauƙi ba. Ganin lokacin al'adata ya wuce yasa na fara zargin ko ciki ne da ni. Ranar da aka kai azumi na 10, tun yamma da ya ce min idan an sha ruwa za mu je gidansu mu gaishe su. Haka yasa da na tashi yin abin shan ruwa, na yi da ɗan yawa. Zan ɗibar wa hajjansu. A raina na raya sai ya yi magana, don kullum sai ya yi mitar ina dafa abinci yana yin yawa. Da zarar ya ga kwanuka zai fara buɗe-buɗe yana mitar duk cikin mu za mu cinye wa wannan. A haka ma ba wani abin kirki nake yi ba, saboda ba na jin daɗi. Baya wuce abu biyu mai ɗan sauƙin sarrafawa na buɗe baki, sai kuma abinci da za a sake ci da kuma lokacin sahur. Amma haka zai ta surutun na yi da yawa, kuma a hakan zai cinye tas, har ya riƙa cewa bai yi sahur mai kyau ba. Dama ƙiri-ƙiri ya hana ni yin kunu da ƙosai na sadaka da na niyyar yi, wai da me zan ji. A kwando na jera kwanukan abincin da na zuba, ina jin kamar zazzaɓi zai rufe ni, amma na daure. A sabon mashin ɗin da ya buɗe shekaran jiya muka fita. Tun lokacin biki ya ce min ya sayar da mashin ɗinsa, sai yanzu ya sake siyan wani. Muna tafe muna hira gwanin ban sha'awa har muka isa gida. A raina ne gulma yadda bai ce komai ba da ya ga basket ɗin abincin. Kamar hajiyarsa za ta goya na haka ta riƙa yin nan nan da ni. Ta ji daɗin abincin da na kai mata. Ina zaune ta soya min ƙosai, ta ce ta san da yawan mutane sun fi son ƙosai da an sauke daga mai. Shi yasa da ya ce za mu zo ta ajiye ƙullun. Sosai kuwa na ci ƙosan nan da kunun. A nan take gaya min ai gero da waken daga gidanmu aka kawo musu, har da buhun shinkafa da na siga da fastan man gyaɗa. Sai gurin 10 saura muka bar gidan. A hanya na ga gurin gasa tsire, dan daga nesa na ji raina ya biya. Dan haka na ce masa dan Allah ya tsaya mu siya. Ba musu kuwa ya tsaya ya siya muka wuce gida. A haka aka ƙara azumi 5. Tun washe garin da muka je gidansu, nake jira na ji ya ce mu shirya mu je mu gaida nawa iyayen, amma shiru. Har mama sai da ta gaji ta min magana akan yaushe za mu zo. Na ce mata ba ni da lafiya ne, amma za mu zo. Allah sarki uwa. Washe garin da muka yi magana kuwa sai ga Imam da Amira da Nabila, yar kanwa Abba mu Anti Sarayya da ta zo hutu gidan mama. Ta ce su zo su duba ni. Ran da aka kai azumi na 15 ɗin, dan asuba ne masa zancen yaushe za mu je gidanmu ne. Akwai abin da nake jira ne, kin ga ai babu daɗi mu je masa hannu haka ko? Babu wata 'yar tsaraba. Amsar da ya bani kenan. Sai na ce masa yanzu ita Hajja ba haka muka je muka gaishe ta ba babu komai. Ai gaisuwa ce kawai, ba wani abu ba. Ba kuma an ce dole sai an kawo abu ba. Kamar ba zai yadda ba, har na fitar da rai. Bayan sallar la'asar ina ƙoƙarin ɗora abin shan ruwa ya ce na shirya kawai ya kai ni gida. Sosai na ji daɗi. Da muka je bai shiga ba ya ce min sai ya dawo ɗauka ta tukunna, yanzu sauri yake ana jiransa a wani guri. Mama na kicin da Nabila suna aiki, ta riƙa kallo na da mamaki. Na rungume ta cikin jin daɗin ganinta, da rabona da gidan tun zuwan da na yi a kan registration ɗin NYSC. Abba da kansa sai da ya tsokane ne ce dama gobe suke shirin zuwa ban haƙuri. A ce azumi har ya raba ba su ga idona ba, gara su zo su ji wani laifi suka yi haka. Ina rufe fuska na ce ai kullum ina kiran ku a waya Abba. Haka ne, amma mu ga juna ɗin ma ai da daɗi ko Halimatu. Ko da yake ke fitan da kika samu Bilal shikenan kika manta da kowa. Abban ya sake tsokana ta, sai kawai na tashi na koma ɗaki. Dan duk sai na ji ban kyauta ba. Na kuma ƙudure a raina zan gyara hakan ba za ta sake faruwa ba.
Cikin farin ciki na sha ruwa da 'yan uwana. Can ƙasa raina ina tunanin ko Bilal ya ci abinci, ko da me ya karya azuminsa oho. Ana ida da sallah ashan Mu'azzam ya ce min ga matsolan mijinki can a waje. Na galla masa harara kawai ba tare da na ce komai ba. Tare suka shigo da Abba. A can falo ya gaisa. Bayan sun gaisa da mama na shiga kicin na haɗa masa abinci na ba Amira ta kai masa. Sai da ya gama kafin muka yi sallama muka tafi, kunya duk ta dabaibaye ni. Jin mama ta fahimci ina da ciki, har tana tambaya ta wata nawa ne. Na ce mata ban sani ba tunda ba mu je asibiti ba. PT test kawai ne na ga positive don ko Bilal ma ban gaya ba. Ya dai kamata ki je gidan Labiba tunda kalar naki hankalin bai nuna miki ba har yanzu. Mama ta faɗa sanda ta rako na bakin ƙofa. Dan da na yi aure ko sau ɗaya ban je gidan Anti Labiba ba, ita ma kuma tun washe garin da aka kai ni bata sake komowa ba. Wata 9 kenan muna waya muna chat. Har ga Allah kawai ina jin kunya abin da na yi mata akan zancen auren Bilal ne. Duk da ko a fuska bata nuna min komai ba. Amma na san Anti Labiba da na sani babu yadda za a yi na yi aure ta ɗauki wata 9 ba tare da ta tako gidana ba, har idan ba wani abu ta riƙe a ranta ba. Ni kuma ba na son na je na tayar mata da magana, shi yasa kawai nake gudun zuwa gidanta. Kuma muna haɗuwa a gida. Yaranta ma kusan duk sanda su Amira za su je min, tare suke zuwa da su. Amsa mama ne da zan je insha Allah. Na wuce tana sake jaddada min na tabbatar na je asibiti. Ba ta son sakarci. Washe gari na yau Bilal zancen zan je gidan Anti Labiba. Bai musa yadda ya saba ba, ya ce min duk sanda na shirya na je. Take na kira ta wayarta a kashe. Ina hawa WhatsApp na ganta online, da haka na ce mata gobe zan zo in Allah ya kai mu. Amsa da ta bani, bana nan. Na riƙa juya magana. Bata ma tambayi ƙarfe nawa zan zo ba, ko wani abu. Kawai ta ce min bata nan. Da take cewa idan har na auri Bilal za ta yanke zumunta da ni, ashe da gaske take kenan. Take shaiɗan ya shiga min famfo. Na watsa hannaye a fili na ce kin huta ai. Bilal dai da baki ƙaunar gani na da shi, shi dan Allah ya zaɓa min mu yi rayuwa tare, sai haƙuri. Shikenan na ci gaba da sabgogina. Ganin har an kai azumi 23 Bilal bai bani ko ƙyalle da sunan kayan sallah ba yasa na cire ran zai yi min. Ban kuma tambaye shi ba saboda hidimar da ta zo masa katsaham. Ganwarsa da aka yi bikin mu tare ta haihu, haihuwar kuma ta zo mata da matsala. Ƙarshe sai CS aka yi mata. Da yake mijin ba shi da mutunci tunda ta kwanta ta wuni tana lebo, washe gari ya tattaro ta ya dawo da ita gida. Suka yi duk wata ɗawainiya asibiti har aka ciro mata bebin. Kwana 3 kenan, ko zuwa ganin su bai yi ba. Bilal ne ya biya kuɗin aikin. Yayyansa mata kuma suka haɗa mata kayan barka da sauran abubuwan buƙata. Da suka tashi suka yi wa yaron huɗuba da sunan babban yayansu wanda suke uba ɗaya, shi ne ya ba da ragon da aka yanka masa. Cikin kuɗin da Abba ya tura min tun washe garin da muka je gida, na siyi les guda 2, na haɗa da atamfofi 2 na cikin lefen da ban taɓa komai a ciki ba, na ba da ɗinki. Na san mama bata san ya bani kuɗin ba, da haka ni ma ban mata zancen ba. Da sauran kuɗin na sauran buƙatun da nake da su, ciki har da zuwa asibiti na buɗe fal na antenatal. Dan na yi wa Bilal magana ina so na je asibiti, sai ce min yayi me zan je yi. Bayan ga magunguna na an bani, kuma na samu sauƙi tunda a zahiri babu abin da yake damuna. Banda amai sai zazzaɓin dare. Gari na wayewa kuma zan shiga sabgogina. Idan na ji garau ne azumi, idan na ji ba zan iya ba in sauke. Saboda ina so in masa bazata akan cikin, sai kawai na ce masa ulcer ce ta tasar min. Ya siyo min omeprazole da Gestid a kemis ya ce na dinga sha. Cikin ikon Allah azumi ya ƙare. An yi sanarwa ganin watan sallah ya tsaya. Kasancewar sallata ta farko a gidan aure ya sa na ji ina sha'awar na abincin sallah nima yadda na ga ana yi. Da yake tunda Fadila ta haihu, Bilal suke ta zirga-zirga tsakanin gida da asibiti. Wata ran sai 9 yake dawowa. Yau ɗin ma yana gida aka kira shi, wai jikin yaron ya rikice. Da yake jaundice aka haife shi da shi, shi ne ya fita suka mai da shi asibiti. Har mamaki nake yadda ya damu sosai da lafiyar ƙanwatasa, ba kuma ya ƙyashin kashe kuɗi. Da na tambaye shi ina mijinta da suke ta ɗawainiya da ita haka, cewa ya shi ba ta mijinta suke ba yanzu, don idan ta mutu su suke da asara ba mijinta ba. Jira suke ma a ƙare azumi su yi ƙararsa ya sake ta, don ba za ta koma ba. Ban tsawwala da jin dalili ba, na ce Allah ya rufe asiri kawai muka bar zancen. Da yake muna da kaji da jan nama ba a fi kwana 3 da ya siyo su ba. Kajin guda 4 ne manya-manya.
Sai naman shi ma da ɗan auki. Sai na ɗibi kaji uku, na samo yaro ya min cefanen miyar taushe, na jiƙa farar shinkafa akan zan yi waina da sinasir. Tun dare na haɗa miyar, ya rage ganye kawai zan saka. Na saka ta a freezer, na kwaɓa meat pie. Shi ma na haɗa, na ɗebi kaɗan na soya Bilal, na saka sauran a fridge. Yana da samosa da spring rolls dama, na ce sai na haɗa da safen na soya su tare. Na gaji lilis, sai 10 saura na gama gyaran gida da wanke-wanken abubuwan da na ɓata, don har zoɓo na haɗa. Ina wanka Bilal ya dawo, da ganin fuskarsa na san babu lafiya. Na yake sanar da ni ɗan Fadila ne ya rasu. Na taya su jimami har na ce zan kira ta lokacin, ya ce na bari sai da safe. Haka nan muka kwana, yadda Bilal ya damu kamar ɗan cikinsa ne ba shi da lafiya. A raina na dinga ayyana yadda zai yi farin ciki idan ya san mun kusa samun nasa ɗan shi ma.
Ha ha, daɗina da gobe saurin zuwa. Wai Hausa suka ce wanzami ba ka son jarfa. Ku ji fa wani ƙoƙari. Wai har Bilal ne yake jin haushin ba a yi wa ƙanwarsa riƙon ƙwarai ba a gidan aure. Bayan shi ya ɗauko 'yar mutane a cikin gatanta da darajarta, ya zo yana mata yadda ya ga dama. Amma shi yana jin haushin an yi wa tasa, wai har za a raba aure. O, laifi tudu. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.